A daidai lokacin da matsalar hauhawar farashi da tsadar rayuwa suka sanya al'umma a gaba, a jihar Kano 'yan dako ne suka shiga sahun 'yan ƙwadago da ke neman a yi musu ƙari kan ladan aikinsu. Sun ce duk da tsadar rayuwa da ake ciki, amma ana ci gaba da biyan su kuɗin dakon kwalin garin sabulun wanka ɗaya akan ₦5. Sun bayyana mamakin cewa hatta kayan da suke saukewa ya tashi, amma kuɗin dakon su ya ƙi ƙaruwa daga abin da aka saba biya tsawon shekaru a baya. To sai dai duk da wannan wahala da faɗi tashin da suke yi, kuɗin aikin bai taka kara ya karya ba, inda 'yan dakon ke cewa akwai aikin ma da ₦3 ake biya.
Bisa billahi, leburori muna cikin wani mawuyacin hali. Ya kamata ko gwamnati ko ƙungiyoyi su kawo mana ɗauki. Yanayin yadda muke rayuwa, muna aiki cikin wahala kamar bayi. Ko bayi sai aka irin wannan aiki da muke yi. Kaga yadda ake biyan mu ₦10 a batir ne, yana da nauyi sosai. Mu muke ji a jikinmu in mun ɗauka. Ya kamata ƙungiyoyi da gwamnati su shigo cikin wannan lamari. Don gaskiya ba bayi ba ne ba mu, 'yan ƙasa ne indidin. Kuma abin da muke yi, muna ci da iyalanmu, muna taimaka 'yan uwanmu da al'ummar mu. Guda ɗaya a matsayin ₦10 yake. Shi to ana raba musu shi a duk shagunan a ₦10. Ya kamata ƙungiyoyi da gwamnati su shigo cikin wannan lamari. Kuma 'yan
Ni lebura ne, sannan kuma memba ne a cikin ƙungiyar leburori da aka samar kwanan nan a kasuwar Singa. To, kiran da nake da shi shine wannan: ya ina kira ga iyayen gidanmu, masu gidanmu, ma'ana waɗanda muke ƙarƙashin su, akan su waiwayo su kalli irin yadda rayuwar lebura ta kasance ta fada a wani hali na kakanikayi, duba da yanayin rayuwa da kuma samun canje-canjen farashi na kayan masarufi da ake fama da shi. Har yanzu abin da ake yi shekara 10, shekara 15 baya, shekara 20, har yanzu shi ake yi. An kasa sabunta rayuwar wanda yake aikin leburanci a Singa. Misali, motar da ake saukewa naira kayan buhu wanda suke da 50 gram, 50 kilogram, shine dangin su siga, fulawa, shinkafa da sauransu. Tun shekara 15 ₦30 ake biya, har yanzu kuma a ₦30 ɗin ake. Har yanzu a kasuwar Singa akwai aikin naira 3 3. Har yanzu a kasuwar Singa akwai aikin naira 2 2, wanda kuma idan aka kalla population ɗin wanda suke wannan aikin leburanci kullum yana karuwa saboda rashin aikin yi da yake yi wa mutane yawa. Saboda haka motar da mutum 10 za a sauke, saboda yawancin leburorin, saboda yawan leburorin da ake da, sai ga mutum 20 ne a kanta. To kun sauke an baku naira 15,000, ƙarshen ta ne wani ko naira 2,000 ba za su samu. Saboda haka muke kira ga shugabanni da kuma masu kuɗi na Singa, ma'ana iyayen gidanmu kenan, da kuma shugabannin ƙungiyar Sinda, da su waiwayi wannan al'amari, su kalle shi da fuskar.
Ƙalubalen da yake fuskantar mu shine yau za ka ga kaya ya tashi, amma wani rashin imani nasu, ɗan ƙarin da za a ma na ₦10 ko ₦20 sai a ma ƙyashi, sai a ce ko nan za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba ma za a nemo waɗansu su. Yanzu tun fulawa tana naira 10,000 ake sauka ne, ake sauke ta a naira 30 30, har ta kai naira 38,000 yanzu iwar haka, amma ba su ƙara ba. An zo ana magana sai a ce da ka yi magana sai a ce to ya za a yi, san ta yadda za a bi, a san ta yadda za a bi a kore ka daga wajen, ko ama wani ta'aki, ko ama wani sharrin, ko kuma me kaga ana ta wani hararar ka, ba ma a so ka raɓi wajen, a yi discriminating ɗinka daga cikin wannan. Kuma hasali mu fa ba bayi ba ne. Duk wanda ka gani Allah, duk wanda ka gani a wannan yanayin ba shi ya zaɓa ba. Kai da Allah ya ma kuɗin ba fa kai ne ka ce ba fa dan ka fi shi ba ne, tunda Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa a wajena shine wanda ya fi tsoro na, ba wai wanda ya fi ni kuɗi ba. Amma abin da yake faruwa yanzu muna buƙatar a ƙara mana, koma ma ya koma naira 100 100 ma sauka ne. Amma me, har yanzu akwai inda ake biya ma naira 20 idan ka sauke kuma me, alhalin tun lokacin tun yana naira, tun tana 7,000 ake biyan su, har yanzu ba ƙara ba.
Assalamu alaikum. Sunana Sadi Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Andamali a Tudun Murtala, ɗan kasuwar Singa, lebura ne. Ni abinda zan ja hankalin shugabannin kasuwanni da wani masu shago haka.
Wai kaya ne wanda ake sai da shi akan naira, ake sai da su tun da ana sai da su akan naira 20,000 sun samu ƙari. Amma mu leburori har yanzu ba mu san irin wannan ƙarin ba. A kaya ne ana sai da shi kamar 15,000, yanzu ya koma 30,000, 50,000. Amma mu duk yadda ake ba mu, ana ba mu akan farashin da ne. In ka ɗau sauke buhu za a baka, bai fi a baka naira 15 ko kuma naira 20. So kuma ga yanzu kaya da ya tashi, kuma rayuwar nan ta yi tsada. Rayuwar nan ta yi tsada. Abin da kake siya naira 1,000 yanzu ya koma 2,000. In ka tashi daga aiki daga wannan sauka nan ka sauke buhu kamar guda 20, guda kai guda 100, guda 600. Ka sauke guda 600, kuma yanzu sai ga ana biyan ka ne, za ga abin da ake biyan ka bai fi irin kamar samu kamar 2,000 ba ko 2,500. Kuma za ga kayan abincin nan da kake siya sun tashi. Kuma za ka duba akwai 'ya'yanka, akwai yaranka, akwai komai da komai. Za a gani akwai kuma kuɗin makaranta a ciki za ka yi shi, kuɗin komai da komai a cikin za ka yi shi. Kuma yanzu ga shi nan yanzu kaya ya koma abin da ake sai da shi 20,000 ɗin nan ya koma 60,000, dubu, amma kai kuma a haka farashin nan da ake ƙara ma ga shi rayuwa ta yi tsada.
Nan ma 'yan dakon ne ke sauke batir daga wannan babbar mota, sun ce suna aiki cikin kunci da takura. Cikin masu wannan aiki har da masu mata da 'ya. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa ta mata ya ce suna sane da wannan matsala kuma nan ba da jimawa ba za a samu mafita.
San mu dama daga mu da kasawa ne, tunda Allah ya kawo mu ofis ɗin nan muke aiki. Saboda haka a ciki ba wai da daɗewa ba, in Allah ya so yarda za su gani a ƙasa, kuma alƙawarin da muka yi zai cikan Allah da domin mun samu goyon bayan manyan kasuwa, kuma za su yarda da wannan, za su yarda da ni na imani, tunda dukansu masu imani ne, masu adalci ne, za su yarda a yi wannan ƙarin kuɗin leburanci. Kuma leburorin nan domin su ma su ci gaba da ganin girman su da darajar su da inda suke kyautata musu zato da kuma yadda ake ganin girman su, cewa girman su ya kai da darajar su da kimar su. So mun manyan nan iyayenmu ne, kuma na san cewa za su yarda da ni cewa in dai harka ce ta magana adalci, in Allah ya so yarda ba za su ba da wani abu wanda yake na matsala ba. In Allah ya za su ba da goyon baya kuma za su ba mu haɗin kai. To saboda haka nake ganin Allah da ba da daɗewa ba leburorin nan za mu zauna mai taro, kuma za mu je wajen manyan nan za mu tuntuɓe su kowa, kuma na san zai yarda in Allah ya so yarda ba da daɗewa ba, ba wai dogon lokaci za mu ɗauka ba, domin daga shigo mu ofis ɗin nan muka fara aiki, kuma har yanzu aiki bai tsaya ba, yi muke yi. Saboda haka a kusan Allah ya so yarda ba wai lokaci za mu sa wani dogon lokaci ba, insha Allahu.
Bayanai na cewa an shafe lokaci mai tsawo leburori suna fafutuka a ƙara musu kuɗin dakon, amma wasu gaggan 'yan kasuwa sun ki bayar da haɗin kai a aiwatar. Sai na fada masu shakallo daga DC News Hausa.